Anani ce, ga tanan ga ku. A cikin garin Soya Waina akwai wani yaro mai suna Hamza. Hamza ya rasa mahaifiyarsa tun yana ɗan ƙarami, yana zaune ne da mahaifinsa. Mahaifin Hamza mutumin kirki ne, shi ma Hamza yaron kirki ne, yaro ne mai zuciyar nema, kuma yaro ne mai hikima. Wata rana sai mahaifin Hamza ya ba su wasu ‘yan kuɗaɗe a matsayin jari. Ya ce, "Yaro na Hamza, ga waɗannan kuɗaɗen ba su da yawa, ina son ka fara juya kuɗaɗen nan. Idan Allah ya saka maka albarka, sai su zama masu yawa." Hamza ya karɓa ya yi godiya, sannan ya fara tunanin sana'ar da zai kama. Bayan ya ɗan yi tunani na ‘yan kwanaki, sai Hamza ya shiga babban kasuwan garin. Ya je ya samu ɗan shago ɗan ƙarami ya karɓi haya. Sannan ya saka ragowan kuɗin ya siyo takardu masu yawa da biro. Sannan ya sa aka rubuta masa alama a jikin shagon nasa. Alamar kuwa ita ce, ana sai da hikima a nan shagon. To, daman ana iya siyar da hikima? Ku biyo ni mu ji a cikin wannan tatsuniyar. Kamar yadda nake gaya muku, Hamza ya saka aka rubuta masa alamar cewa yana siyar da hikima a shagon nasa. Hakan kuwa ya janyo cece-kuce da yawa a cikin kasuwan. To dai a tarihin kasuwan ba a taɓa samun wanda ya ce zai siyar da hikima ba. Ana dai sai da kayan sawa, kayan amfanin gida, kayan abinci da wasu kayayyakin dai da ba a rasa ba. Amma hikima, wannan shi ne karo na farko da za a ga wani ya ce zai zo ya siyar da hikima. To kullum da safe, Hamza zai fita kasuwa ya je ya tsaya a bakin shagonsa yana kiran mutane yana cewa, "Ku zo ku siyi hikima a kuɗi ɗan ƙalilan, babu yawa, ku zo in siyar muku da hikima." Mutane kuwa masu hada-hada a cikin kasuwa, kamar yadda na ce, sai su tsaya su yi ta mamaki. Wasu ma har dariya suke masa suna cewa, "Hikima? Daman ana sai da hikima ne?" Wata ma ta ce masa, "To kai yaro, idan kana da hikima na siyarwa, me zai hana ka siyarwa kanka? Domin da alama kai ma kanka kana buƙatar hikima." Ragowar mutanen kuwa suka kwashe da dariya. Haka kullum za a samu mutane suna zuwa suna tsokanar Hamza suna cewa, "Abin mamaki, wai yaro ya tsinci haƙori, ga wani yaro nan yana siyar da hikima." Ga wannan mutumin shi ma ya zo yana ta masa dariya, yana cewa, "Yaro mai hikima, ka siyar min da hikiman da zai sa matata ta daina bani umarni ina bi a gida." Ya kuma kwashewa da dariya, ragowar mutanen gurin su ma suka kwashe da dariya. Sai dai ko a jikin Hamza bai ma san suna yi ba, shi dai ci gaba yake yi da tallansa, yana cewa, "Ku zo ku sayi hikima, ku zo in siyar muku da hikima a kuɗi ɗan ƙalilan." Wata rana sai wani yaro mai suna Yusuf ya shiga kasuwa zai yi siyayya. Nan kuwa ya ji Hamza yana ta talla yana cewa, "A zo a sayi hikima, ku zo in siyar muku da hikima a kuɗi ‘yan ƙalilan." Yusuf ya tsaya ya ce, "Hikima? Ai kuwa zan siya." Nan da nan ya ƙarasa gurin Hamza ya ce, "Ina so ka siyar min da hikima." Hamza ya ce, "To." Yusuf ya ce, "To na nawa za a siyar min?" Hamza ya ce, "Ko na nawa kake so za ka samu." Yusuf ya ce, "To, a siyar min da na ƙwandala 5." Hamza ya ce, "To, ka ko samu." Ya karɓi kuɗi a hannun Yusuf, sannan ya ɗauko biro da takarda, sai ya fara rubutu a ciki. Da ya gama rubutun sai ya ninke takardar, sannan ya miƙa wa Yusuf. Yusuf ya karɓa ya yi godiya, sannan ya buɗe takardar ya karanta abin da Hamza ya rubuta. Ga abin da Hamza ya rubuta a jikin takardar: Idan ka ga mutane biyu suna yin faɗa, kada ka tsaya ka yi kallo. Bayan ya gama karantawa, sai Hamza ya ce, "Kada ka manta da wannan hikimar da na siyar maka." Yusuf cikin murna ya ninke takardarsa ya kama hanyar gida. Da isarsa cikin gida kuwa yana murna ya ce, "Baba, baba, zo ka ga abin da na siya, na siyi hikima, baba zo ka karanta." Da mahaifinsa wato Malam Abdulkarim ya karɓi takardar ya karanta, nan da nan ya fusata, ya ce, "Amma Yusuf kai dolo ne. Dolon ina ne kai da za a siyar maka da wannan abin, har ƙwandala nawa ka ɓatar wajen siyan wannan shirmen? Maza yanzu sa takalminka ka biyo ni mu je ka karɓi kuɗinka. Yaushe za a rubuta maka wannan shashancin a jikin takarda ka ba da kuɗaɗenka?" Malam Abdulkarim ya ci gaba da yi wa ɗansa faɗa.
Sannan ya ja hannunsa suka nufi kasuwa. Suna zuwa shagon Hamza kuwa, Malam Abdulkarim ya daka wa Hamza tsawa. Ya ce, "Kai ɓarawo!" Hamza ya ce, "Ɓarawo? Ni kuma? Me na sata?" Malam Abdulkarim ya ce, "Yi min shiru! Kai ne ɓarawo mana da ka karɓi kuɗi a hannun ɗana ka siyar masa da wannan shirman. Na san Yusuf dolo ne, amma kai kuma ɓarawo ne. Babban ɓarawo ma kuwa, yanzun nan kafin in rufe idanuna ka dawo masa da kuɗinsa. Idan ba haka ba ko yanzun nan in kirawo 'yan sanda su tafi da kai." Hamza ya ce, "To baba, idan ba ka son abin da na siyarwa da Yusuf, to ya dawo min da kayana, ni kuma in bashi kuɗinsa." Malam Abdulkarim ya ce, "Yi maza ba shi takardarsa." Hamza ya ce, "A'a, ai ba iya takarda kawai na siyar masa ba, hikimar da na siyar masa zai dawo min da ita, ni kuma sai na biya shi kuɗin shi. Idan kuma ba zai iya dawo min da hikimata ba, to sai mun yi yarjejeniya da shi ya saka hannu a takarda cewa a duk sanda ya ga mutane biyu suna faɗa, to fa ba zai tsaya yin kallo ba." Nan da nan mahaifinsa ya ce, "I, i, i, mun ji, zai sa hannu. Kawo takardar ka rubuta yarjejeniyar, zai saka hannu." Haka kuwa aka yi. Hamza ya ɗauko takarda da biro a shagonsa, sannan ya rubuta yarjejeniyar cewa duk inda Yusuf ya ga mutane biyu suna yin faɗa, to fa ba zai tsaya ya yi kallo ba. Nan da nan kuwa mahaifinsa ya saka shi ya saka hannu a wannan takarda. Sannan Hamza ya saka hannu a cikin aljihu ya ciro ƙwandalar da Yusuf ya bashi ya miƙa musu. Malam Abdulkarim cikin farin ciki ya ja ɗansa Yusuf suka kama hanyar gida. To, sarkin garin Soya Waina, wato Sarki Abdulmalik, yana da ‘ya'ya mata guda biyu, wato Fatima da Kursiya. Fatima da Kursiya kowace mahaifiyarta daban, kuma ba ɓoyayyen labari ba ne a cikin garin cewa ba sa jituwa, kullum a cikin faɗa suke. Labarin duniya baya ɓuya, kowa a garin ya san cewa Fatima da Kursiya ba sa ga maciji. Wata rana Gimbiya Fatima ta aiki hadimarta kasuwa domin ta je ta siyo mata takalmi. A daidai lokacin da Gimbiya Kursiya ita ma ta baiwa hadimarta kuɗi a je a siya mata irin wannan takalmin dai. Duk hadiman suka isa kasuwan a lokaci ɗaya, kuma sai ya kasance cewa takalmin guda ɗaya ne kawai ya rage a shagon. To da yake duk iyayen gidansu su ma ba jituwa suke ba, sabida haka su ma hadiman sai suka kama jayayya a tsakaninsu. Ina yaran Anti Anani, ku matso ku ji. Kun sha kallon tatsuniyoyin Anti Anani a wayan mami da daɗi ko? To Anti Anani za ta zo ta yi muku tatsuniya a fili. Eh mana, a gasken gaske. Za mu wuni tare muna nishaɗi, mu yi tatsuniyoyi da wasanni, ku hau lilo, ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, sannan ku karɓi kyaututtuka masu ban sha'awa. Za mu yi funfair ɗin a ranar 28 ga watan Septambar shekarar nan insha Allah. A number 5 Tamandu Close, opposite Quarter House Hotel off Audu Bako Way, Nasarawa GRA Kano. Tun daga ƙarfe 10 na safe har ƙarfe 5 na yamma. Kuɗin tiket ₦2,500 ne ga kowane yaro. Domin siyan naku tiket ɗin, ku tura kuɗi a wannan akawun ɗin da ake gani. Sannan ku tura receipt ɗin zuwa DM ɗina na Instagram @voiceofanani ko kuma a WhatsApp a wannan lambar 09024637620. ‘Yan albarka, kada ku bari a yi babu ku. Allah ya hore wa mami da daɗi, sai kun zo. Ni na fara shigowa shagon nan, saboda haka ni za a siyarwa takalmin nan. Ɗayar ma ta ce ni na fara zuwa, sabida haka ni za a siyarwa takalmin nan. A lokacin da suke wannan jayayyar, Yusuf ya zo kasuwa siyayya, saboda haka ya tsaya yana kallon ikon Allah. Ya manta da yarjejeniyar da ya saka hannu cewa a duk lokacin da ya ga mutane biyu suna yin faɗa, to ba zai tsaya ya yi kallo ba. Su kuwa hadiman nan suka ci gaba da faɗa a tsakaninsu, har sai da mai shagon ya ce to ba zai siyar da takalmin ga kowace daga cikinsu ba. Ya kore su daga shagon. Da suka fito kuwa sai suka ga Yusuf a tsaye yana ta kallo. Hadimar Kursiya ta ce, "Zan je in gaya wa Gimbiya cewa ke kika hana a siyar mata da takalmi, kuma wannan yaron shine shaidana." Ita ma ɗaya hadimar ta ce, "Zan je na gaya wa Gimbiya Fatima cewa ke kika hana a siyar mata da takalmi, kuma wannan yaron shine shaidana." Ku canki wanda suke cewa shine shaidan nasu.
Yusuf, wannan yaro dai wanda ya saka hannu cewa shi fa duk inda ya ga ana yin faɗa to ba zai tsaya ya yi kallo ba. Su kuwa suka ci gaba da jayayya a tsakaninsu suna cewa, "Ke kika hana a siyar mana takalmi, ni na fara zuwa shagon nan." Ɗayar ta ce, "Ni na fara zuwa, ture ni kika kika shiga, ai yaron nan ya ga komai, shi ne shaida na." Ɗayar ta ce, "A'a, shaida na dai." Ita ma ɗayar ta ce, "A'a, shi ne shaida na, shi ne shaida na." Haka suka yi ta faɗa har suka bar kasuwar. Da hadiman nan suka ƙarasa gidan sarki, kowacce ta je ta samu uwar ɗakinta, ta gaya mata cewa ɗayar ce ta hana a siyar mata da takalmi. To fa, mai neman kuka ne daman aka jefe shi da kashi, kun ga yaya kenan? Duka su biyun kuwa suka harzuƙa, kowace tana neman ta je ta tare ‘yar uwarta da faɗa. Amma a maimakon haka, kowace sai ta yanke shawarar cewa za ta je ta gaya wa sarki, wato mahaifinsu kenan, tunda har ma suna da shaida. To, kafin sarki ya saka ranar sauraron ƙararsu da yanke hukunci, kowace gimbiya sai da ta je gidansu Yusuf ta dai ta ja kunnen shi cewa idan har ya je fada bai ba da shaida na ƙwarai a kansu ba, to fa za su sa sarki ya kulle shi. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, Yusuf ya shiga wani hali. Ana gobe za a saurari ƙarar gimbiyoyin guda biyu. Sai Sarki Abdulmalik ya tura gidansu Yusuf ya ce a gaya masa cewa washe gari yana gayyatarsa cikin fadarsa domin ya zo ya ba da shaidar abin da ya gani a kasuwa. Ko da Malam Abdulkarim ya ji wannan gayyata, sai ya tambayi ɗanshi Yusuf me ya faru. Yusuf kuwa ya kwashi labari ya gaya masa, bai ɓoye masa komai ba. Malam Abdulkarim ya ɗaura hannu a ka ya ce, "Na ga ta kaina. Shin ban hana ka tsayawa kallo ba idan ana faɗa? Bayan ka saka hannu a takarda cewa ba za ka tsaya ba duk sanda ka ga mutane biyu suna faɗa? To tun da ka ɓaro mana aiki, ba wata wata sai mu yi maza mu koma gurin yaron nan mai siyar da hikima, ko ka sami hikimar da zai hana ka shan azaba a gurin sarki." Nan da nan Malam Abdulkarim ya ja ɗan shi suka koma gurin Hamza. Da isansu kuwa Malam Abdulkarim ya kwashi labari kaf ya faɗa wa Hamza. Hamza ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "O, wannan al'amari akwai sarƙaƙiya. Zan taimaka muku, zan siyar muku da hikima, amma za ku biya ni ƙwandala 100." Nan da nan Malam Abdulkarim ya yadda, ya saka hannu a cikin aljihunsa ya ɗebo ƙwandala har 100 ya miƙa wa Hamza. Hamza ya kalli Yusuf ya ce, "To, kai Yusuf, tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Sabida haka idan ka je fada, idan Sarki Abdulmalik ya fara maka tambaya, haukan ƙarya za ka yi masa, ka tubure idan ya ce alif, ka ce nun ara, idan ya ce ba'un, kai ka ce lam alif, kada ka sake zancen ku ya zo ɗaya. Idan ya ga haka, zai ce lallai kai taɓaɓɓe ne, sabida haka a fitar mashi da kai daga cikin fadarsa." Haka kuwa aka yi, washe gari da aka kai Yusuf fada, Sarki Abdulmalik ya fara masa tambaya, "Kai yaro, shin kana gaban shagon da wa'yannan hadiman suka je suna faɗa? Wace ce ta fara zuwa shagon? Kuma da gaske ne hadimar Kursiya ta ture hadimar Fatima?" Nan da nan Yusuf ya hau waƙa. Gyaɗa mai sihiri ka ɓare ka ga biyu ka murza ka ga huɗu. In taƙaita muku labari, duk abin da Sarki Abdulmalik ya tambayi Yusuf, Yusuf bai ba shi amsa na masu hankali ba. Idan sarki ya ce e, Yusuf sai ya ce a'a. Idan sarki ya ce a'a, Yusuf sai ya ce e. Sarki Abdulmalik ya fusata, ya ce, "Daman mahaukacin yaro kuka kawo min shaida, maza ku fita da shi daga cikin fadar nan, kuma wannan ƙarar tun da babu mai shaida, shikenan kowa ya tafi aje a ci gaba da haƙuri da juna." Sarki ya kori wannan ƙarar. Bahaushe ya ce da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kama ni. Yusuf dai ya sha da ƙyar, da kuwa ya samu ya kuɓuta. Nan da nan kuwa ya shiga kasuwa ya fara baza labarin Hamza mai siyar da hikima. Yana gaya wa mutane cewa lallai lallai mutane fa su zo su siyi hikima a gurin Hamza, domin duk abin da Hamza ya faɗa to fa hakan ne. Kafin ka ce me, Hamza ya fara yin suna a cikin wannan kasuwa, mutane kuwa suka fara girmama shi. Sai dai wannan lamari bai yi wa Malam Abdulkarim daɗi ba. Dalili kuwa shine, tunda Yusuf ya nuna a fada cewa shi mahaukaci ne, to fa sai dai ya ci gaba da yin hauka a cikin gari, idan kuwa ba haka ba, Idan mutanen gidan sarki suka gane cewa Yusuf lafiyarsa lau, to fa zai sha kashi a hannun Sarki Abdulmalik. Saboda haka tsuguno ba ta ƙare ba. Malam Abdulkarim ya kuma jan ɗansa Yusuf suka kuma komawa gurin Hamza, wato yaro mai siyar da hikima. Malam Abdulkarim ya nuna rashin jin daɗinsa ga wannan al'amari, sannan ya tambayi Hamza shawarar yadda za su shawo kan al'amarin. Hamza ya ce, "I, hikima dai zan kuma siyar muku da shi, amma wannan karan za ku bani ƙwandala 150." Malam Abdulkarim bai yi wata-wata ba, ya sake sa hannu a cikin aljihunsa ya ɗebo ƙwandala 150 ya miƙa wa Hamza. Hamza ya karɓa, sannan ya ɗan yi shiru. Can ya kalli Yusuf ya ce, "To yaro, komawa za ka yi gidan sarki, amma wannan karan ka kintati lokacin da sarki yake cikin fara'a, yake cikin farin ciki, yake cikin raha, sannan ka gaya masa gaskiyar al'amari. Ka nuna masa cewa tsoron saraki kake ji, waye yake son ya ga fushin Sarki Abdulmalik, shi ya sa ka yi ƙaryar hauka, amma a zahiri kai ba mahaukaci ba ne." Haka kuwa aka yi. Da Yusuf ya dinga bibiyar Sarki Abdulmalik, sai ya tabbatar da cewa kullum da maraice Sarki Abdulmalik yakan kasance cikin jin daɗi da raha. Sabida haka sai ya kintati wannan lokaci, ya je ya yi kamar yadda Hamza ya ba shi shawara. Ya ba shi labari tun farko yadda ya fara siyan hikima a gurin Hamza, da yadda mahaifinsa ya mayar da shi suka ƙwace kuɗin a hannunsa, da yadda ya shiga matsala, wato ya tsaya kallon faɗa tsakanin hadiman guda biyu, da yadda suka tilasta ya zama shaida a tsakaninsu, da yadda suka kuma komawa gurin Hamza, da yadda ya sake ba su shawarar cewa ya yi ƙaryar hauka sannan zai kuɓuta. Nan da nan ko sarki ya kwashe da dariya, ya ce, "Yaro man kaza, to in dai haka ne yaro ka tafi, an yafe maka. Amma kafin nan ina son ka daɗa bani labari game da wannan yaro mai suna Hamza mai siyar da hikima." Yusuf ya ɗan bashi labarin ɗan abin da ya sani game da Hamza. Sarki kuwa nan da nan ya tura ya ce a gayyato masa Hamza cikin fadarsa. Aka je aka gayyato Hamza. Hamza ya zo ya yi gaisuwa a gurin sarki. Sarki ya ce, "Yaro, ni ma ina so a siyar min da hikima." Hamza ya kalli girman fadan nan, ya ce, "Ranka ya daɗe, za a siyar maka, amma za ka bani ƙwandala 1000 kafin in siyar maka da hikima." Sarki ya ce, "An gama." Ya sa aka je aka ɗauko kuɗaɗe masu yawa, kuɗaɗen ma da suka fi ƙarfin abin da Hamza ya ambata, aka miƙa wa Hamza. Hamza ya karɓa ya yi godiya, sannan ya kalli sarki da kyau, ya yi ajiyar zuciya, ya ɗauko takarda a cikin jakarsa da biro. Sai ya yi wani ɗan gajeren rubutu. Abin da kuwa ya rubuta shi ne, kafin ka aikata komai a duniya, ka yi tunani mai zurfi, kar ka yi komai a cikin hanzari. Da ya gama rubutawa ya ninke takardar nan, sannan ya duƙa ya miƙa wa sarki. Sarki ya karɓa, ya buɗe ya karanta. Ya ce, "Eh, lallai wannan shawarar taka ta yi, lallai yaro kana siyar da hikima." Shawarar da ya bayar ya burge sarki, sabida haka Sarki Abdulmalik ya ba da umarnin cewa a je a kwaikwayi wannan rubutun a liƙa a ko'ina a cikin fadarsa, ko'ina da ko'ina, har da cikin ɗakinsa. Shi kuwa Hamza ya duƙa ya yi wa sarki godiya ya kama hanya ya tafi. Bayan 'yan watanni da faruwar haka, sai Sarki Abdulmalik ya kamu da rashin lafiya. Wannan kuwa rashin lafiyar duk makircin wazirin garin ne, domin baya ƙaunar sarki. Allah Allah yake sarki ya mutu domin shi ya hau kan karagar mulki. A hankali a hankali ya sa aka dinga saka wa sarki magani a cikin abincinsa, wanda zai ringa saka shi rashin lafiya a tsaitsaye a tsaitsaye a hankali har ya mutu. To da waziri ya ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wato shi a tunaninsa ya kamata a ce Sarki Abdulmalik ya mutu tuntuni, amma har yanzu da ransa. Sabida haka sai ya yanke shawarar kawai kashe shi farat ɗaya. Sai kuwa ya gayyato likitan da yake kula da sarki, ya haɗa baki da shi, ya ba shi kuɗaɗe masu yawa. Ya ce yana son ya zuba wa sarki guba a cikin maganinsa ya ba shi ya sha, domin kawai ya mutu, ya gaji da jira. Da farko dai likita kamar zai ƙi, amma da ya ga silalla masu yawa, sai ya yarda cewa zai aikata hakan.
Washe gari kuwa ya shiga ɗakin sarki kamar yadda ya saba. Ya zuba masa ararraɓin da ya jiƙa a cikin kofi. Sai ya ɗan barbaɗa guba a cikin wannan magani ya miƙa wa sarki. Sarki ya karɓi maganin nan zai sha kenan, har ya kai baki. Kawai sai idanunsa suka yi arba da wannan rubutun da ya sa aka rubuta a ko'ina a cikin fada har da cikin ɗakinsa. Wato rubutun hikiman da Hamza ya zo ya siyar wa sarki na cewa kada ya aikata komai a cikin gaggawa, ya yi tunani mai zurfi kafin ya aikata kowane aiki. Nan da nan kuwa sarki ya ajiye wannan kofin. Shi kuma likitan sarki ya ɗauka cewa sarki ya gano shi ne. Nan da nan ya fara kuka yana cewa, "Ranka ya daɗe, don Allah ka yafe min, ba da son raina na yi ba, tilasta ni aka yi, waziri ne ya ce idan ban zuba maka guba ba zai kashe ni, shi ya sa na zuba maka guba." Iye! Sarki fa bai ce komai ba, kuma sarki bai gane komai ba. Kawai dai ya ɗan tsaya ne ya ɗan yi tunani mai zurfi kafin ya sha wannan maganin. Sai kwa gashi Allah ya kama su, da kanshi ya tona wa kansa asiri. Nan da nan kuwa sarki ya kirawo dakaru, aka cafke likita, aka je aka cafke waziri, aka aika su gidan maza. Kana sarki ya sa aka kirawo masa Hamza. Sarki ya naɗa Hamza a matsayin wazirinsa duk da yarintansa. Aka ba shi ƙatoton gida, aka ba shi ababen hawa da dawakai masu yawan gaske. Hamza ya kasance a cikin arziki, sai dai bai manta da mutanen gari ba. Jifa-jifa yakan shiga kasuwa ya je ya ba da hikimarsa kyauta ba tare da ya karɓi ko sisi ba. Hamza bai manta da mahaifinsa ba, ya jawo mahaifinsa jiki suka ci gaba da cin arziki.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Ƙurunƙus kan ɗan ɓera. ‘Yan albarka, wani darasi kuka koya daga cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a cikin comment. Na gode.